Gaba ɗaya mutanen da suke tare da Barau Jibrin yaudararsa suke yi, mugunta suke mai, kuma ba wai suna tare da shi ba don Allah, suna tare da shi ne don wani abu da suke samu. Bari in muku bayani dalla-dalla. Kafin zaɓen cike gurbi da aka yi a jiya a jihar Kano a ɓangaren Kano ta Arewa, al'umma na ta cewa ai ɓangaren Barau Jibrin ne, 'yan Kwankwasiyya ba abin da za su ci, ɓangaren su ne saboda yana taimakon su, yana musu dit, yana musu dat. Amma da aka zo aka yi zaɓen, sai ya nuna ƙarara Barau Jibrin baya taimakon al'ummar wannan yanki, ba ma wani abu da yake musu. Domin inda a ce Barau Jibrin yana taimakon wannan yanki sannan yana musu aiki bil haƙƙi da gaskiya, da ba yacce za a yi mutanen Kano ta Arewa su yi wa Barau bore har su je su zaɓi wani wanda ba ɗan jam'iyyar Barau ba. Su je su zaɓi wani wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba har a zo 1-1. Duk da an yi 1-1, amma ina kyautata zaton an yi express a wancan ma da aka ba su, domin ƙarara al'umma ba son su suke ba, al'umma sun gaji da jam'iyyar APC. Inda a ce Barau na taimakon mutanen wancan yanki, duk wanda ya je musu ko da da kuɗi aka je musu ba za su yi ba. Barantana al'umma sun yi zaɓe ne bisa ratsin kansu, bisa suna ganin ga inda mafita take yi, sun dawo daga rakiyar Barau Jibrin, sun dawo daga rakiyarsa. Amma al'ummarsa ba za su iya gaya masa ba, shin wani project Barau Jibrin daga 2023 da aka yi zaɓe zuwa yanzu, wani project ya kawo yankin Kano ta Arewa? Wani aiki ya musu? Wani taimako ya musu? Mutane duk ba ma tuna wannan, kawai Barau Jibrin, Barau Jibrin. Ba ka da wani aiki ƙwaƙƙwara da za ka tallata shi, ba ka da wani abu ƙwaƙƙwara wanda za ka zo ka tallata wa mutane shi. Amma kullum mutane wanda suke zuwa yankan wuta kullum ca suke Barau Jibrin zai iya, Barau Jibrin zai iya, Barau Jibrin zai iya. Gashi nan dai a Kano ta Arewa ta nuna ƙarara mutanen Kano ta Arewa sun gaji. Don haka dole a rabu da jihar Kano da wa'anda suke so. Allah ya sa mu dace.